Jin kaɗan bayan sanar da sakamakon zaɓe wanda ya bayyana shugaban ƙasa Paul Biya ya yi nasara da kaso 53 na kuɗin da aka kada masa, Ƙasashen Bakari kuma ya fito wato na biyu da so 35. Jin kaɗan bayan sanar da wani sakamakon, al'umma magoya bayan su Bakari suka fito kan titi a yanzu haka na a birnin Duwala, cibiyar kasuwancin ƙasar, wanda suka fito suna zanga-zangar nuna ainihin wato bacin ransu dangane da wannan sakamako. Su ganin cewa sakamako ne wanda tun tuntuna daga an san shi da yake ya mamaye shafukan sada zumunta.
To Zakari Sadu, kafin mu koma kan batun zanga-zanga, ya tsarin sanar da sakamakon zaɓe yake a ƙasar Kamaru?
Eh, tsarin sanar sakamakon zaɓe abu kowa daga ya sani abu ne tun tsawon shekarar shekaru. Lokacin da aka riga aka yi zaɓe a ƙasar Kamaru, ana da 'yan kwanaki kafin a sanar da sakamakon zaɓe, wato zuwa makonni 10. Amma dokar ƙasa bata hana ɗan takara ya tattara ainihin daftarin sakamakon zaɓe na mazaɓu da dama wanda zai iya ganin cewa ya kan gaba ko kuma ya yi nasarar lashewa. Lamarin da ya kai da Isar Cimo Bakari fitowa na sanar da ayyana kansa matsayi wanda ya lashe zaɓen ƙasar Kamaru.
To gabanin a sanar da sakamakon zaɓen, an fara ne da sanar da sakamakon zaɓen 'yan Kamaru mazauna ƙasashen ƙetare. Me hakan yake nufi, wato diaspora kenan?
An fara sanar da sakamakon zaɓe na wato ƙasashen ƙetare saboda yanayin da aka tsara wato wannan kundin zaɓe a ƙasar Kamaru. Shi yasa aka fara da ainihin ƙasashen waje, musamman ma ƙasashen Afirka. Sannan aka je kuma wato ƙasashen Turai da sauransu. To daga baya kuma aka dawo na jihohin ƙasar Kamaru 10.
Wani hali ake ciki a babban birnin ƙasar, wato Yawunde, duk da ka ce a birnin Garwa ana ta gudanar da zanga-zanga?
Eh, sosai kuwa, kamar Duwala ne wanda ainihin Isa Ciro Bakari ya samu wato kuri'u mafi yawa a nan Duwala, ya samu kaso 70 bisa ɗari, yayin da Fulbe shi ya samu 21. To kaga kamar a nan Duwala abu ne an riga an fito kan titi tun jiya. Yawunde ma ina labarin cewa an riga an fito kan titi yana gudanar da zanga-zanga, da kuma wasu ma waɗanda suka ci cirindo suka ɗauki hanyar tafiya har wato fadar shugaban ƙasa a Etoudi. To a nan ne suka samu wato jami'an tsaro wanda wannan karon an yi amfani da sojoji, ba kuma 'yan sandan kwantar da tarzoma ba ne, a'a, sojoji ne suka fito yanzu da ainihin duk ƙarfin da suke da shi da bindigogi da komai da komai domin ganin cewa an tarwatsa wannan zanga-zanga, saboda ƙasar Kamaru ƙasa ce da ke mutunta demokradiyya, eh, kamar da ke faɗa da baki, amma zahiri zanga-zanga a ƙasar Kamaru an ba haramta ba, amma ta wani ɓangare idan duba an haramta saboda ana tsoron kar ya rikide ya zama fashe-fashe da kone-kone da kuma barna da dukiyar jama'a.
To kawo yanzu shin akwai kamar musamman shi taya shi shugaba Paul Biya murna ko kuma aka san hakan?
Eh, a yanzu dai ba fara sanar da sakamakon murna da shauran ƙasashen ba. Saboda murnan ma nan idan ka duba a ƙasar Kamaru wannan karon su kansu 'yan jam'iyyar ma ba su fito su nuna jin daɗin su ba, saboda yawancin su ma ba su buƙaci amsa tambayoyin DW ba da na yi musu tambaya, saboda ana zaman ɗanɗana, ana zaman fargaba.
Shin akwai kamar asarar rayuka da aka samu musamman dangane da tarzoma da aka waye gari da shi a ƙasar?
A jiya da an samu asarar rayuka kimanin zan ce akalla mutane huɗu, na ce akalla, mai yiwuwa ne fi haka, saboda ni kaina garokin da na gani a kwance guda huɗu ne an rasa rayuka, amma mutane kuma da dama sun jikata waɗanda ainihin aka yi harbi kan mai uwa da wabi.